Jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohi 36 da muke da su a Najeriya. Kana wannan jihar fa tana yankin arewa maso yammacin Najeriya ne, kuma ita ce cibiyar daular Usmaniyya. Babban birnin wannan jihar fa ta Sokoto ita ce birnin Sokoto. An ƙirƙiri wannan jihar, an samar da wannan jihar 3 ga watan Fabrairu na shekarar 1976. Girman wannan jihar ya haura aƙalla square kilomita 25,977, wanda wannan jihar fa ke da ƙananan hukumomi aƙalla guda ɗaya har ƙananan hukumomi guda 23. Yawan jama'a a jihar Sokoto sun haura aƙalla miliyan 1 har miliyan 6. Ƙabilu mafi rinjaye a jihar Sokoto, kana harshen da aka fi magana da shi a jihar Sokoto shine Hausa da Fulani. An fi amfani da su, kana sun fi yawa a jihar. Babban addini a wannan jihar, kar ka raba ɗaya biyu, addinin Musulunci ne. Addinin Musulunci ya fi rinjaye fiye da duk yanda kake tunani. Kana laƙabin wannan jihar shine mazaunin khalifanci. Jihar Sokoto fa ta shahara saboda ita ce cibiyar daular Usmaniyya wanda Usmanu Ɗanfodiyo ya kafa tun a farkon ƙarni na 19. Har yanzu jihar tana da muhimmanci wajen addinin Musulunci da kuma al'adun Hausawa da Fulani. Tattalin arzikin wannan jihar kuwa, inda suka fi samun arzikin jihar Sokoto ta dogara ne da wa'annan abubuwan a wajen samun kuɗinta sosai sosai, wato noma da kiwo, kasuwanci, kana sana'an gargajiya. Gwamnan wannan jihar na Sokoto fa shine Ahmad Aliyu, ya hau mulki ne a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Mutum mafi arziki a wannan jihar ta Sokoto shine Attahiru Dalhatu Baffawa da dala ɗaya ɗaya har dala miliyan 5, wanda idan ka juya su zuwa naira za su baka wajen naira biliyan 1 ne har naira biliyan 7.5, naira biliyan 7.5. Wannan mutumin fa tsohon gwamnan jihar ta Sokoto ne daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007.